Ku yi subscribe, ku danna alamar ƙararrawa.
Ajiyar zuciya mai zafi ta sauke lokacin da ta aza ƙafarta kan step ɗaya na jirgin wanda saukarsa kenan a airport. Sai ta ɗauki 3 seconds kafin ta iyar da saukowa gaba ɗaya. Black Beauty ce mai matsakaicin tsawo da chubby body, amma ba irin cunkusasshen jikin nan ba ne da ita. Domin tana da shape, dirarriyar mace ce, tana da tudun ƙirji. Sanye take da jeans blue sai top blue da kuma white after dress transparent, domin ana ganin shigarta ta ciki. Nan ya bada damar ƙare ma surarta kallo, masha Allah. Tana da manyan boobs da kuma hips. A fuska ita ba mai kyan nan ba ce sosai, amma tana da cikakkiyar gashin gira wacce ta kusa haɗewa da ‘yar uwarta saboda yawa. Ɗan kwalin abayarta ta ɗaura saman kanta, ta yi ɗaurin Zahra Buhari, yayin da ƙafarta ke sanye da blue flat shoe. Taku huɗu ta yi sai ga wani matashi ya zo da gudu gabanta. "Ranki daɗe, mu tafi," ya faɗa yana ƙara duban hoton da ke wayarsa domin tabbatarwa da ita ɗin ce, tare da amsar box ɗinta da ƙaramar jakarta. Yaƙuna fuska ta yi tare da bin bayansa tana ƙarewa filin jirgin na Abuja kallo, wanda rabonta da zuwa shekara 3, ko shi aiki ne ya kawo ta kamar wannan. Buɗe mata back seat ya yi ta shiga tare da amsar jakarta ƙarama wacce ta ji ƙarar wayarta. Da gudu matashin ya je ya saka akwatin a boot tare da dawowa ya shiga motar ya tada ta. "Eh Daddy, ya zo, gani a mota ma, za mu je gida," ta faɗa a gajiye kamar wacce aka yi wa dolen magana. "Okay, okay Dad," ta faɗa tare da ajiye wayar. "Ya sunanka kai?" Ta faɗa tana kallon ƙeyar matashin. "Ashiru, ranki ya daɗe," ya faɗa tare da ɗan duƙar da kansa. "Ok, ina fatan gidan nan baya da ƙura, an gyara shi ko?" "Eh ranki ya daɗe, a gyare yake." "Ok," ta faɗa tare da duba saƙon da ya shigo wayarta yanzu. Domin tun a jirgi ta ɗebe SIM card ɗinta na waje ta saka na Najeriya. Wani katafaren gida direba Ashiru ya shiga da motar mai faɗin gaske wanda yake shimfiɗe da grass carpet gaba ɗaya, yayin da shuke-shuken fulawa suka yi wa gidan ado. Upstairs ne gidan kuma gaba ɗayansa white paint ne. Ajiyar zuciya ta sauke yayin da ta ga gidan nata tsaf da shi. Fitowa ta yi tare da cewa, "Shigo min da kayana maza, ina da aikin yi yanzu," ta faɗa tare da wucewa main entrance ɗin wanda ya kai ta cikin ƙaton lafiyayyen falon da ya ji dukiya har ya gaji. Komai na falon shi ma white ne banda TV. Ko ita an mata adon white ɗin ta hanyar saka mata white roba. Ga ta ƙatuwar gaske, kusan rabin wall ɗin ma na bangon ɗakin. Kowane kusurwa na falon yana ɗauke da white flowers ƙaton. Ƙaton frame ɗin hotonta shine abin da ke fuskantar ƙofar shigowa, wanda ta yi shi a bakin swimming pool. Tana sanye da bum short da half vest, duka white colour. Sai kanta da ta yi parting a tsakiya ta sa masa white ribbon, yayin da yake a kwance ba wani gashi ne da ita ba, amma yana da cika. Sosai hoton ya yi kyau, amma ni dai sai na ga rashin dacewarsa a wurin domin surarta da ke a waje. "Perfect," ta faɗa lokacin da ta ga falon tsaf da shi. Shi ma amsar jakarta ta yi tare da cewa, "Ka tafi, zan neme ka idan ina buƙatar wani abun." "To Hajiya," Ashiru ya faɗa tare da ficewa. Jakar ta ja tare da hayewa sama mai ɗauke da ɗakuna uku. Ɗaya ta shiga wanda yake tsakiya, tana shiga ta ajiye box ɗin tare da kwance ɗankwalinta ta jefa kan gado da yake a gyare. Komai na ɗakin shi ma white ne. Shigarta ta shiga ɗebewa har ta zage jeans ɗinta ta ji an yi tari. A razane ta juya inda ta ji tarin saboda ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Kyakkyawan mutum ne tsaye bakin window, ba zan kira sa saurayi ba domin furfurar da ta yi wa gemunsa ado, amma ba ta da yawa, domin dai baƙin gashin gemun nasa ya fi farin na gemun nasa yawa. Chocolate colour ne, yana da dogon hanci, amma sai dai baya da manyan idanuwa.
Dogo ne, giant ne, yana da faffaɗan ƙirji. Sanye yake da ƙananan kaya, wando milk color sai riga sky color. Yana riƙe da glass cup yana shan lemu, amma ban san kowane kala ba ne, akwai yiwuwar shi ne ya sarƙe sa har ya fara tari, wanda har lokacin nan bai daina tarin ba. Abin da bata sani ba shine tun da ta shigo yake tsaye yana kallon su ta window. Ko da ta shigo ɗakin ya juyo yana kallon ta, ita ko hankalinta na kan abin da ya kawo ta. Yanda take jin ta kamar cikin ƙaya wannan kwanan 21 da za ta yi a Najeriya. "Who are you?" Ta faɗa a tsorace tana zaro manyan idanuwanta, domin ba ta taɓa zaton akwai mutum a cikin ɗakin ba ma ko kuma a cikin gidan. Baya ga mai gadi sai Ashiru. Da ƙyar ya samu tarin ya tsaya, wanda a sanadin ganin manya-manyan ɗuwaiwukanta ne ya zo masa, ko kuma na ce lemon da yake sha ya sarƙe sa. Bai ba ta amsa ba sai tunkaro ta da ya shiga yi yana ƙarewa tudun ƙirjinta kallo, wanda ko brassiere ba ta saka ba saboda nipple ɗinta da yake gani ga su nan ruɗu-ruɗu a saman riganta. Ja baya ta shiga yi tana ƙara maimaita "Who are you?" Domin a tunaninta aljani ne, saboda sam ba ta yi tunanin mutum ba ne. Bai tanka ta ba, shi mamaki ma ya shiga yi yadda yarinyar kwata-kwata ba ta da kunya, ba ta ɗauki jikinta a bakin komai ba. Tun da ya shigo main falo ya ci karo da hoton nan nata yake mamaki, to ganin da ya mata yanzu da wannan banzar shigar ya ƙara jinjina lamarinta. Sai da ta dangane da wardrobe ɗinta tukuna ya dakata tare da tsayawa ƙyam gabanta, wanda ya fi ta tsawo sosai. Hannunsa ɗaya ya saka a aljihunsa, ɗayan yana riƙe da glass cup, suna fuskantar junansu. "Sunana Junaid kuma ni mijinki ne," ya faɗa tare da barin wurin nata ya dawo kan couch ɗin bedroom ɗin wanda take doguwa, ya zauna tare da aza ƙafa ɗaya kan ɗaya ya ci gaba da shan lemonsa yana zuƙansa, da alama lemon yana masa daɗi wannan lokacin. Binsa ta yi da kallo kafin ta iyar da janye jeans ɗinta daga ƙafarta da ya dabaibaye ta da bata iyar da saɓulewa ba a ɗayan ƙafarta. Ta fara sassarfa kafin ta antaya da gudu ta yi hanyar fita, domin har ga Allah wallahi tsoro ta tsorata. Miƙewa ya yi tare da bin bayanta. "Ashiru, Ashiru, zo ka fidda min aljani a ɗakina." Abin da take ta faɗa kenan tana waiwayen bayanta. Abin shi ma dariya ma ya basa. Gudu take, ɗuwaiwukan tana girgiza gaba ɗaya ta ruɗe. Taku uku yayi ya riƙo ta tare da ɗaukar ta cak, domin da ya ƙyale ta haka za ta fice daga ita sai pants da t-shirt ɗin jikinta. Murje-murje ta shiga yi tana ihu. Bai dire ta a ko'ina ba sai saman gadon. "Ki natsu, ni ba aljani ba ne," ya faɗa tare da ciro wayarsa ya kira wata namba. Bugu ɗaya aka ɗauka. "Alhaji, ka yi wa Yasmin magana, ta ƙi kwantar da hankalinta, wai ni take kira aljani." Dariya aka yi daga cikin wayar da yake hands free ya saka ta. Miƙewa zaune ta yi tare da kallon Mujahid, wai tare da kallonsa, tana mamakin jin sunanta a bakinsa. Jin muryar daddyn ta ya saka ta fashewa da kuka, a shagwaɓe ta ce, "Daddy, waye wannan?" "Calm down, princess. Daina kuka, mijinki ne Junaid. Mijinki ne Junaid. Gobe insha Allah zan shigo Abuja." Yana gama faɗin haka ya katse wayar domin kada ta ƙara jefo masa da wata tambayar. Ajiyar zuciya Yasmin ta sauke, tabbatarwa da ta yi ba aljani ba ne, kafin ta miƙe. "Zo fitar mun daga gida. Ba na son shirme," ta faɗa tare da miƙewa tsaye. "Baki ji me ya ce miki ba? Ni mijinki ne." Tsaki ta ja domin ita bata ɗauki abun ma da gaske ba. Ta yaya za a mata aure ba tare da saninta ba? Kallon up and down ta masa tare da cewa, "Kuma a rasa da wanda za a mun aure sai da kai? Ko an ɗaura auren nan sai an kwance shi, balle ma ba a ɗaura ba. Don haka ka fice mun daga gida.
Ta faɗa tare da nuna masa hanya. Murmushi ya yi tare da komawa kan gado ya kwanta abinsa tare da lumshe idanuwansa. Rainin wayo, ta faɗa tare da tafiya ta ja ƙafarsa. Sauko mun daga kan gado, ƙazami da kai zaka wani hau mun gado? Ko gezo bai yi ba, ganin haka ne ya saka ta komawa ta riƙo hannunsa za ta ja. Jawo ta yi da ƙarfi ta faɗo jikinsa, ya riƙe ta tsam kan jikinsa tare da cewa, idan kika cika ni wallahi zan danne ki na miki cin kaca. Ya faɗa a hankali domin shi fa tun ɗazun daurewa kawai yake yi. Ba ƙaramin haushi kalamansa suka bata ba. Kamar ta gudar CEO da ita ta ƙasa da ƙasa da ke alfahari da ita. Wani ƙazami zai yi ƙoƙarin haɗa jikinsa da ita kuma har yana mata wasu kalaman banza. Baka san ni ko wace ce ba ko? Wallahi za ka yi da na sani haɗa ƙazamin jikinka da kai da nawa. Zan sa ka yi rayuwa a ɗaure na tsawon adadin rayuwar da ka ta rage maka. Tana juye-juye ta faɗa yayin da ƙirjinta ke ta faman gogan nasa ƙirjin. Ba ta yi aune ba sai jan bakinta ta yi cikin nasa yayin nasarar cafko harshenta yana masa sha kamar mayunwacin zaki. To ku ji fa, wannan shine farkon labarin namu. Yadda muka fara shi, Allah ya ba mu ikon gama shi. To masu saurare na, ina godiya sosai da gudunmawar da kuke bani ta hanyar yi mun subscribe da like. Har yanzu ina ba ku haƙuri akan abubuwan da suka faru na ɗaura littattafai na kuma da sauke su. To kuma mun dawo, insha Allahu lokaci zuwa lokaci zan ringa sako muku littattafan nan namu na tsaffi, sannan kuma za mu ci gaba da littattafan mu sabbi. Kamar yadda muka ɗauko wannan kwana 21 nan, insha Allahu shi ma za mu gama shi. Shi ma kuma Jikar Makata in Allah ya yarda shi ma za mu gama shi tare da ku. Ku kasance tare da ni, ni 'yar amana Novels. Ina godiya da gudunmawar da kuke bani ta hanyar yi mun subscribe da kuma like. Na gode.